Ai shigowar Jami'ar Bayero shine nake gaya ma ya nuna cewar duniya cewar aikin AA Zaura ba aikin wasa bane, ba aikin gangan bane, ba aikin yaudara bane, ba aikin da zai zamanto cewar na rashin tsari bane ko rashin ilimi. Domin Jami'ar Bayero nan, karka manta, kafin ta shiga cikin wannan abin na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, sai da ta kalli yadda AA Zaura ya ɗauko aikin, yadda ya Zaura ya ɗauko aikin magance wannan matsalar faɗan shaye-shaye da faɗan daba a nan jihar Kano.
Kuma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Alhamdulillahi, a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muna amfani da wannan dama domin gode wa shugaban Jami'ar Bayero, wanda ƙarƙashinsa ne wannan taro da kake magana ya gudana, haɗin gwiwa da AA Zaura Foundation International, akan wannan issue da AA Zaura ya ɗauko na kakkaɓe faɗan daba da harkar shaye-shaye. Godiya ta musamman ga Profesa Garba Shehu a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Godiya ta musamman ga Profesa Maryam Mansur Yola a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da dukkanin daraktocin gidan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Godiya ta musamman ga Profesa Bala Muhammad na nazarin harkar aikin jarida. Muna gode dukkanin professors ɗin da suka halarci wannan guri. A godiya ta musamman ga mai girma kwamishinan 'yan sanda da kuma dukkanin jami'an tsaron da suka wakilce shi a wannan guri. Godiya ta musamman ga hukumar NDLEA da dukkanin waɗanda suka wakilci shi darakta na hukumar NDLEA a wannan guri. Godiya ta musamman ga mai girma darakta SS da dukkanin waɗanda suka wakilce shi a wannan guri. A godiya ta musamman ga Area Command da ita kanta hukumar Civil Defense da wanda ya samu halarta zuwa wannan guri, wanda na ganin shi Area Command ɗin ya samu damar halarta. Godiya ta musamman ga shugaban hukumar Vigilante ta jihar Kano. Godiya ta musamman ga masarautar jihar Kano wanda ta tura wakilci. Muna sake godewa dukkanin malamai da limamai da dukkanin malaman Jami'ar Bayero da suka samu damar zama a wannan guri a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda wannan haɗin gwiwa da wannan Jami'ar Bayero ta yi da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi yake nuna wa duniya cewar aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba gangan bane. Shi yake nuna wa duk duniyar ilimi da hankali, ba duniyar daƙiƙi ba ko jahili ko hassada ba, cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura gwarzo ne da yau masana waɗanda suke yaye profesa, yau waɗanda suke yaye dakta, yau waɗanda suke yaye ɗan sanda, su yaye likita, su yaye duk wani fanni da ka sani wanda sai da ilimi ake wakiltar wannan abun. Jami'ar Bayero tana ɗaya daga cikin wanda take yaye wannan, domin Jami'ar Bayero ba ƙaramar jami'a ba ce a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, har ma a Afirka gabaki ɗaya. So ita ce ta yadda ta aminta da tsarin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na inganta tsaro a wannan jiha tamu ta jihar Kano, ta yi haɗin gwiwa da AA Zaura Foundation International, wanda suka shirya wannan taro kuma suka gayyace mu, suka gayyaci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, domin wannan taro ba AA Zaura ne ya haɗa shi ba, Jami'ar Bayero ce ta haɗa wannan taro kuma ta gayyaci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, inda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya amsa wannan gayyatar, aka ƙaddamar da muƙala, ko kuma in ce maka aka tattauna abubuwa wanda kusan wuni guda aka yi a wannan taro, wanda an je break na safe, an je break na rana, an je na rana na dare da a wannan guri, inda tun daga sanda aka fara wannan taro a 9 saura aka muka fara halatta wannan guri.
Wanda AA Zaura ya zo wannan gurin 10 da 'yan mintuna kaɗan, kuma ba a tashi ba sai ƙarfe 6 har da rabi aka tashi a wannan guri. Wanda ni kaina nake cewa yau mun zama ɗaliban jami'a, inda zaka ji an ce profesa wane zai gabatar da maƙala ta minti 40, profesa wane zai gabatar da maƙala ta minti 50. Na ce to yau mun zama ɗaliban jami'a, wanda kai kanka ka je wannan guri, kai kanka ina jin sai da ka gajiya ka ɓace a wannan guri kafin a tashi. So wannan abin ya nuna cewar yanda masana suka kalli abin, aka nufi ma ina ne yanda za a lalubo bakin zaren da za a magance wannan matsala a wannan jiha ta jihar Kano, wanda duk Kano ba wanda ya soma wannan abin sai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Kowaye ya zo ya ɗauko wannan aikin sai da AA Zaura ya yi masa ƙaimi, sannan yanzu shi ma ya durfafi wannan aikin, ya ga cewar ya dace ma yau a zo a kalli 'ya'yan al'umma, a zo a kalli 'ya'yan talakawa, a zo a kalli yaran da ba sa zuwa makaranta, a kalli yaran da suke yin wata ta'ada wanda ƙarshenta suna so su ga sun daina wannan abin, amma rashin kulawa ta gwamnati, rashin taimakon mawadata, rashin samun 'yanci ya sa cewar ba su gane ma kuskuren da ake aikatawa a cikin wannan abin ba. Wanda yau alhamdulillah kowa ya gani yau a cikin kaso 100 a cikin wannan abin da ake na yaƙi da faɗan daba, yau faɗan daban da ƙwacen waya a jihar Kano a cikin kaso 100 yanzu kusan kaso 85 ya samu kaucewa daga wannan jiha tamu ta jihar Kano, kuma duka sanadiyya ta wannan aikin da AA Zaura ya ɗauko. Abin farin ciki.
Shigowar malaman jami'a cikin wannan tsarin naku, wani irin alfanu kake ganin zai samarwa da tsarin, musamman ma irin ƙoƙarin da ita wannan gidauniya ta AA Zaura Foundation International take gudanarwa?
Ai shigowar jami'ar Bayero shine nake gaya ma ya nuna cewar duniya cewar aikin AA Zaura ba aikin wasa ba ne, ba aikin gangan ba ne, ba aikin yaudara ba ne, ba aikin da zai zamanto cewar na rashin tsari ba ne ko rashin ilimi. Domin jami'ar Bayero nan kar ka manta kafin ta shiga cikin wannan abin na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, sai da ta kalli yadda AA Zaura ya ɗauko aikin, yadda AA Zaura ya ɗauko aikin magance wannan matsalar faɗan shaye-shaye da faɗan daba a nan jihar Kano. Babu wanda ya taɓa ɗaukan wannan usulub ɗin na yanda za a magance, ko in ce ma a Hausance in ce ma ta yanda za a tunkari aikin. Na farko Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya taro duka iyayen gidan waɗannan matasa da suke waɗannan aikin, domin kowa ya san harkar daba tun da ya Zaura ya zauna aka gaya masa cewar harka ce da take da jagoranci da shugabanci akan kowane janibin waɗanda suke wannan abun. Aka kalli su waye waɗanda suke jagororin abun nan, aka kirawo su inda ya zauna da su a ɗakin taro na L&Z, kuma aka zauna ya Zaura ya yi musu nasiha. Abin sha'awa, abin farin ciki, sai gashi da kansu suna cin jawabi wanda yake ganin cewar ga hanyar da ya kamata a buga kuma hanyar da take kawo ake samun waɗannan matsalolin. Ya Zaura kuma duk wanda ya tashi yake rubuta abin da zai baka sha'awa, ka kalli yadda ya Zaura yake, shi ya MC a wannan, shi yake gabatar da wanda zai magana, in kai magana shi yake baka amsa. Ina gurin a matsayina na PRO sa, amma ba ni ne da mic a hannuna ba, shi ne da mic a hannunsa. Zai ce Nana so taso, sai ya bashi loudspeaker ya ce kai mana jawabi mu ji me yake faruwa, me yake kawo wannan abun. Kowa da irin jawabin da yi. Abin sha'awa a cikin wanda suka yi jawabin akwai wanda ya ce ranka ya daɗe, ka gan mu nan gaba ɗayan mu da za a samu yanzu yau a ce dukkan mu a kulle mu shekara ɗaya, shekara guda za ka ga an yi a jihar Kano ba a ƙwaci wayar kowa ba, ba a yi faɗan daba ba. Ya ce magana ta gaskiya mutumin nan ya mutunta mu, ya yarda cewar mu ma 'ya'ya ne, domin abin da ba a taɓa mana ba, abin da ba a kana ji, sai ya ce abin da ba a taɓa mana ba ne. Sai ya ce dalilin da ya sa ya faɗi haka ga dalilin watsar da al'amuran mutane da aka yi. Wannan yaran kowanne a nan iyayen gidansa kowa ya san cewar yaron da yake a cikin tim ɗinsa yake sata ya sani, ya san yaron da baya sata, duk kowa a cikinmu ya sani. To wannan magana ce ta bawan Allah nan, ya yarda yadda yake neman ƴaƴansa su samu tarbiyya, haka mu ma yake so mu samu tarbiyya, ya kamata mu ba shi cikakken haɗin kai. Duk cikin mu kowa da ya san a cikin tim ɗinsa, a cikin yaransa waɗanda suke wannan aiki na sata ko faɗan daba ko wani abu, ya je ya tsawatar musu, ya san yadda za a daina. To wannan kaga na farko kenan. Na biyu, Alhaji Abdulsalam a gurguje ya zauna da malamai a jihar Kano da limamai da wasu daga cikin malaman jami'ar a ciki, wanda ya zauna da su a ɗakin taro na Bristol. Ka gane ko? Su ma sun ba da yanda za a yi, kuma ya tashi ya ce musu ni ɗan APC ne, amma wannan aikin ba aikin APC ba ne, Ba aikin siyasa ba ne, aikin jihar Kano ne. Kuna da gudunmuwar da za ku yi, kuma na san kuna yi. Ina roƙon ku Allah Annabi, dan Allah a taimaka a shigo cikin wannan abun, mu haɗu mu da ku mu yaƙi wannan abin da yake nema ya cutar da al'ummar jihar Kano. Malaman nan kowa ya tashi ya ba da jawabinsa, kuma alhamdulillah malamai ne da kowane ɓangare, Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, duk da wanda ma ba sa ɗariƙa sun halarci wannan guri. Kuma kowanne a cikinsu akwai manya-manyan malamansu da suka yi fice a wannan jiha tamu ta jihar Kano. Na uku, bayan Alhaji Abdulsalam ya yi wannan, shine sai ya zauna da dagatai guda 100 da wani abu, mai unguwa 1,000 da wajen 300 da wani abu. Akwai kwamishinan 'yan sanda tare da mataimakinsa DC Shika, akwai director, deputy director SS, akwai director NDLEA, akwai area command na civil defense, akwai shugaban hukumar vigilante ta jihar Kano, akwai a hakimai ƙwaya takwas a wannan guri, akwai malamai, akwai limamai, akwai malaman jami'a a wannan guri. Taron da aka yi a ɗakin taro na Amina Event Center, wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya zauna domin lalubo bakin zaren yadda za a tunkari wannan aikin su, Jami'ar Bayero ta kalli wannan al'amarin. To in ka kalla, duk da babu lokaci, a gurguje a gurguje, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura sun ga yanda duk Kano ba wanda yau a cikin manyan Kano ya take shiga gidan rediyo, kullum ake sa shi har a wannan gidan rediyo na Freedom, yana roƙon matasan nan dan Allah dan Annabi, tare da magiya ba, mu ƴan uwan juna ne. Kano ba a san mu da wannan ba. Kano gari ne na malamai, Kano gari ne na kasuwanci, Kano gari ne na baƙi, gari ne na zumunci. Mu yi haƙuri mu bar wannan al'ada ta faɗan daba da shaye-shaye. Magiya yake Allah Annabi, ko yau sai an sa wannan abin na muryar AA Zaura a wannan gidan. A daidai lokacin da wasu 'yan siyasa suke ganin cewar 'ya'yan talaka ne ba kuma isa ba, amfani zami da ku wajen cimma buƙatar mun, an ci nasara in watsar da ku saboda Abuja in na tafi ba gani na za ku yi ba. Amma shi kuma yake ƙoƙari a wannan lokaci cewar 'ya'yan al'umma su samu tarbiyya. Wannan Jami'ar Bayero ta kalla ta ga cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura da gaske yake, domin ba sa shiga aikin wasa. Kamar yadda darakta NDLEA na jihar Kano ya ce, duk abin da ka ganna a ciki, ka ga CP Ibrahim Bakori a ciki, kai ka san wannan abin ba wasa a ciki, domin ni da shi ba mu ɗauki aikinmu da wasa ba, kuma ba ma shiga aikin wasa, ba ma shiga aikin yaudara. Da haka kaga sun shiga aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura.
Ita wannan gidauniya take fata ce ta karkare ko kuma a'a ta samar wa jihar Kano a kan wannan project?
To shine abin da muke kalla, shine al'ummar jihar Kano su ba Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura cikakken goyon baya da haɗin kai wajen ceto rayuwar al'ummar jihar Kano, domin mutum ne da ya nuna ma cewar zai iya. Da kuɗinsa ya zo ya samar da katafariyar police station a nan jihar Kano mai ɗauke da gidajen 'yan sanda ba tare da ya yi muƙamin gwamnati ba. Da kuɗinsa ya zo ya samar maka da motocin kashe gobara a nan jihar Kano ba tare da ya aikin gwamnati ba. Da kuɗinsa ya samar da ambulance ambulance a nan jihar Kano ba tare da ya yi aikin gwamnati ba. Da kuɗinsa yake samarwa da al'umma talakawa shinkafa da taliya, wanda ko gidan rediyon nan jiya an yi kacici kacicin iya Zaura an samu nasarar wannan kayan abinci. Da kuɗinsa ya samar da motocin gidan marayu, da kuɗinsa ya samar da a harkar magancewa mutane matsalolin lafiya da wasu abubuwa, wanda Zaura ko me kake buƙata gwamnati ta yi maka a wannan jiha tamu ta Kano, Zaura ya yi ƙoƙari akan irin wannan abubuwan, wanda ba ni nake faɗa ba, al'ummar jihar Kano su ma shaida ne, sun san ayyukan Zaura a bayyane yake. Da haka haɗin kai za su baya wa AA Zaura da ita kanta Jami'ar Bayero a irin maƙalar da aka gabatar a wannan guri wajen lalubo bakin zaren yadda za a magance wannan matsala, a magance wannan matsala domin kasuwancinmu da rayuwarmu da ƙannanmu da al'ummarmu. Kamar yadda Zaura yake magana cewar in ka kawwame 'ya'yanka ka kai su makaranta ka ba su abinci, 'ya'yan maƙotanka ba sa zuwa makaranta kuma babu abinci babu abun nan, to dole 'ya'yanka za su yi abota da su. Kaga ba cinya ba kafa baya, domin 'ya'yan nan naka watakila za su koyi wannan ɗabi'ar ta waɗannan yara da suka taso, gobe 'ya'yan naka su ma su koma irin su. Da haka dole sai mun yi taimakekeniya a junanmu, mun taimaki marasa ƙarfi domin ciyar da jihar mu gaba. Wannan shine saƙon Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura.